Rahotannin bincike kan zargin yunƙurin juyin mulki da aka ce an shirya domin kifar da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bankaɗo yadda wani kanal na rundunar sojin ƙasa, wani da ba a bayyana sunansa ba, ya shirya lamarin bayan ya yi rashin nasara har sau biyu a jarrabawar ƙarin girma. Jaridar Punch ta ruwaito cewa rahoton ya danganta kanal ɗin a matsayin wanda ya samar da kuɗaɗe, janyo ra'ayin wasu jami'ai da tsara ayyukan shirin. Rahoton ya ce an haɗa jami'ai daga sojin ƙasa, na ruwa da na sama, inda aka ba su aikin leƙen asiri kan muhimman wurare, ciki har da fadar shugaban ƙasa, manyan barikin sojoji da filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa a Abuja da Lagos. A watan Oktoba shekarar 2025, hedkwatar tsaro ta sanar da kama jami'an soja 16 bisa zargin rashin ɗa'a da karya dokokin aiki. Daga baya, hukumar leƙen asirin tsaro ta sojoji, DIA, ta kama jami'ai daga muƙamin kyaftin zuwa birgediya janar bisa zargin su da shirya taruka na sirri. Rahoton binciken ya ce an gano takardu masu matuƙar muhimmanci, kuɗaɗe da bayanai kan rabon ayyuka, tare da gano wasu rubuce-rubucen adawa da gwamnati a motar da gidan kanal ɗin a Abuja. A halin yanzu dai sojojin Najeriya sun ce jami'an da aka samu da laifi za a gurfanar da su a gaban kotun soja. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.